وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، يومنا 21 ga watan Zulqa'ida shekara 1447 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 9 ga watan Mayu shekara 2026 shekara ta miladiya. To kamar yadda kuka sani, karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aiki da su kamar yadda magabata suka fassara shi ne zaman lafiya ga wannan al'umma. Allah mai rahama mai jinƙai, kamar yadda ya umarni ya ce, falaula nafar min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Me yasa ba za a samu daga kowane ɓangare na wannan al'umma samu ta tawaga wadda za ta je ta zurfafa ilimin fiqihu, ta dawo ta yi wa mutane gargaɗi, har Allah ya fitar mana da malamai wanda suka irin wannan ilimi, a cikin Saliman Malik bin Anas rahmatullahi alaihi. Wannan bawan Allah, kamar yadda Az-Zahabi ya ce, qad ittafaqa li Malik manaqib ma alimtuha ijtama'at li ghairihi. Malik ya samu dacewa da ɗaukaka da wanda yake da ilimin shi na rijal, bai ga wani malamin da tattara irin falalolin shi ba. Bawan Allah nan da haife shi a Madina, a garin ta ya girma, wurin malaman ta ya karatu, suka ba shi ijaza, kuma ya koyar a masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai ta bushara ko annabi ya ce, khairukum qarni thumma alladhina yalunhum thumma alladhina yalunhum. Mafi alherin ku ko mafi alherin mutane su ne wayanda suke karni tare da shi, sannan masu bin su kamar tabi'ai, sannan kuma tabi'i tabi'in, wanda yake shi tabi'i tabi'in ne. Sannan kuma bishara ta musamman da aka yi na wani malami da zai bayyana a Madina, ana neman fatawa ba za a samu malami mai ilimin shi ba. To tunda Maliki bayyana, malamai sun yi jima'i cewa shi ake nufi a wannan hadith, kuma wannan ilimi na Madina shine na naɗo mana shi a cikin wannan littafi al-Muwatta. Allah ya buɗe zukatan mu fahimce shi, ba mu ikon aiki da shi. To har yanzu za mu shiga wani sabon babi a wannan littafi, babul uqul. Babul uqul, al-uqul ko kitabul uqul, littafi wanda ke magana diya. A mai sharhi ya ce jam'u aql, yuqalu aqaltu al-qatil aqlan addaitu diyatahu. Wato in kace ka ba mamaci aqaltahu, ka ba shi diya, sai ka ce aqaltahu. Al-Asma'i me yake ce, babban malamin lugha Arabiya, ce sumiyat diya aqlan, ana kiran diya a kiranta aqlan, tasmiyatu bil masdar li'anna al-ibil, domin ku ya kasance al-ibil kana tuqalu bi fina'i walil qatil. In an biya diya na raƙumma, akan je a girke su, a ɗaɗɗaure su a filin waliyin wanda aka kashe. Wannan ɗaɗɗaure su aka yi daga aqal, aqala a ɗaure. To daga nan aka samu ka istimal, thumma kasura al-istimal, sannan amfani da cewa uqil uqil aka yawaita har ya zama kamar diya. Da an ce aql fulan, ana nufi diya shi ne. So wannan babi ne yana magana kan diya. To babu zikrul uqul, babi da ke amfanin diya. Hadisi na 1544. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن ابي بكر بن محمد بن عامر بن حزم عن ابيه، أبيه شيني أبو بكر بن محمد بن عامر بن حزم، أن في الكتاب، yana daga cikin, ya kasance lalle daga cikin tabi Allah zai kataba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi ya rubuta shi zuwa ga Amr bin Hazm fil uqul, game da diyya. Nan kun ga ya ce fil kitab alladhi katabahu Rasulullah, kuma Allah ya ce mana a cikin annabi, annabiyil ummi, annabi bai rubutu ko bai iya ma, kamar a baka rubutun China ne, za ka iya karanta shi? To za ka yi rubuta shi? To haka annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma shin dan baka iya rubuta China ba shine baka san kuma wani abu ba? To nan hadisi ya zo ce annal fil kitab alladhi katabahu, littafin da annabi aika ko ya rubutawa am. Shi yasa ke cewa wannan ne hujja akan zahiriya. Ana nufin littafin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurci wani da ya rubuta ko?
Domin in ka ce ma wani rubuta mun takarda, ya rubuta daga wane zuwa wane zuwa wane, in ya zo wurin wancan zai ce mun littafi ko takarda ta zo mun daga wa? Da wanda ya rubuta, daga wanda ya rubuta ko wanda ya ce rubuta? Wanda ya ce. Amma zai ce wane ya rubuto mun takarda ko? Alhali ba shi rubuta ba. Shi yasa zahiriya kuskure ce gaba ɗayanta. Ba kuskure ba wurin sanad. Zai rawaito maka hadisi ga shaka, amma amfani da ba zahiriya kuskure ne, domin bayan wayannan kalmomin nan akwai ma'ana. Ta ya muka gane ba annabi ya rubuta ba? Domin shi ummi, bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Allah ya saukar da wannan Qur'ani, wannan yana cikin mu'jizojin shi. To gashi hadisi ya zo cewa ya rubuta ila Amr bin Hazm. Saboda haka ba abin zahiriya a abin da yake na fiqihu ana fahimta. A aqida ba sa da matsala, a usuluddin ba sa da matsala, amma a fiqihu ba abin zahiriya. To yanzu kuma malaman sababbin nan da suke karan kansu salafiya, dukkan su manhaji ɗinsu zahiriya ne. Salafiya nan da suke kira zahiriya ce, domin za su ce mun karanta hadisi a Bukhari ko Muslim ko Abu Dawud ko Tirmizi ko kaza, mu muna aiki da shi, ba za mu yi aiki da abin da tafsirin magabata ba. Su suke ba shi mai ma'ana ko? To wurin ma'anan nan su a wurin su nan ma annabi ƙarya ne ya iya rubutu. Tunda an ce kataba Rasulullahi ila Amr bin Hazm, annabi ya iya rubutu. Domin zahiranci, Allah ya tsare mu daga su. Fil uqul, game da diya, anna fi nafsi mi'atun min al-ibil, wanda ya kashe rai zai biya raƙuma guda 100. Wa fil anfi idza u'iya jada'an mi'atun min al-ibil, hanci ma wanda aka katse mishi hanci, wannan marin na hancin nan gaba ɗaya, da ya ce jada'an u'iya, wato hancin gaba ɗaya, ba wani juz'i ba, gaba ɗaya hancin, shi ma mi'atun min al-ibil, za a ba da raƙuma 100. Kun ga an daidaita hancin mutum da ran mutum ma. Wa fil ma'muma thuluth diya. Al ma'muma ita ce wadda ta game. In kun duba masu sharhi zai ce ina ne wurin sharhin yake? Wa fil ma'muma thuluth diya, qila laha ma'muma. Me yasa ake ce mata ma'muma? Li'anna fiha ma'na al-maf'uliyya fi al-asl, wa jam'uha ala lafziha ma'mumat, wa hiya allati tasilu ila umm ad-dimagh. Shine rotsi da za yi mutum a kai ya kai har wato uwar ƙwaƙwalwa. Wa hiya ashaddu shija. Wancan shajja ra'su, ya fasa mai kai, to mafi tsananin fasa kai shine al-ma'muma, wadda za ta kai har ainihin ƙwaƙwalwa. Qala Ibn Sikkit wa sahibuha yus'aqu li sawti ar-ra'd. Wanda aka sa aka buga mishi kai ya kai ma'muma, zai ji kamar an yi tsawa ya suma. To wannan ma'muma me ne za a ba da ita? Shine thuluthud diya. Za a kasa diya kashi uku a ba da ɗaya. Wa fil ja'ifa mithluha. Ja'ifa shine shi kuma ciwo ko mikin da zai shiga cikin ciki. Ja'if daga jawf, ciki ko ƙirji. Ita ma za a ba da thuluth. Wa fil ayn, shi kuma ido za a ba da hamsuna, za a ba da 50, wato ido kaga yana da rabin diya kenan. Wa fil yadi, yadi hannu, 50, yana da shi ma rabi. Wa fil rijl, kafa ita ma tana da 50, rabi kenan. Wa fi kulli usbi'in, kuma kowace yatsa, mimma hunalik, da ke hannu, ashurun min al-ibl, kowace yatsa tana da 10. Saboda haka yatsu biyar, 10 10, ya zama nawa? 50. Wa fi sin, haƙori ɗaya kuma an fasa ma mutum 50, za a ba da diya guda eh a batta a batta. Wa fil al-mudiha, Khamsun mudiha ita ce kuma wani ciwo da yake fitar da kashi a ga kashi, compound fracture kenan. Duk mikin da za a ga kashi ya fito, to shine mudiha. Shi za a ba da raƙuma guda biyar. To wayannan su ne diya na rai da diya na juruh, wal juruh qisas. Allah tsare mu da ku. Bab al'amal fi diya, wannan bab yana maganan aikace, maganan diya a aikace. Shine 1545. Haddathani Malik annahu balagahu, Malik ya ce ya zo min labari anna Umar bin Khattab, Umar bin Khattab qawwama diya ala ahli alqura, mutanen qura nan mutanen garuruka ba na daji ba, ya musu kimar diya, faja'alaha ala ahli dhahabi, saboda ka mutanen da suke mu'amala da zinari alfa dinar, dinari 1000 ita ce diya, kimar da ya mata kenan. Wa ala ahli alwarq, wanda suke amfani da azurfa, 12,000 dirham, dirhami 10. To kun ga kenan raƙumi a lokacin raƙuma 10, raƙuma 100 suna daidai da dinari nawa? Dinari 1000 da kuma 12,000 dirham. Qala Malik fa ahlu dhahab ahlu Sham wa ahlu Misr. To su mutane ne suke amfani da zinari? Ba zinari su ne mutanen Sham, wato Syria har zuwa Misira. Su kuɗinsu suna amfani da gwal ne. Wa ahlul wariq, su kuma masu amfani da azurfa, ahlul Iraq, mutanen Iraq su azurfa suke amfani da shi. Kun ga mu nan Ingila, kuɗin Ingila ne ya koma naira. To su Ingila farko farko zinari azurfa suke amfani da shi. Can can farko in ce 1 pound na Ingila nauyi ne na azurfa. Sai daga baya kuma suka zo suka zan canja shi koma gwal. To ko lokacin da suka fito suka kama duniya, kuɗinsu na gwal ne. Saboda haka mu da ya koma naira, naira mu asalinta gwal ce tunda pound ce. Saboda haka kowane mutane. Haddathani Yahya, me Yahya ya ce? Anna Malik annahu sami'a anna diyata tuqta'u fi thalath sinina wa arba'a sinin. Malik ya ce annahu sami'a, lalle ya ji cewa ita diya tuqta fi thalathi sinina aw arba'a sinina, ana yanka ma mutum ne cikin shekara 3 ya biya wayannan raƙuma 100. Cikin shekara 3 ko shekara 4 ne mutum zai biya, ba wai ranar take ba a ce a biya duka. Qala Malik was-salasu ahabbu ma sami'tu ilayya fi zalika. Wayannan hukunci guda uku nan su ne mafi alherin, a shekara 3 nan ita ce mafi alheri da na ji a cikin wannan, wato a biya cikin shekara 3 shine mafi alheri akan huɗu. Qala Malik al'amru mujtama alaihi indana, abin da aka yi tarayya akan shi a wurin mu, annahu la yuqbalu min ahli alqura fi diyatikum al-ibil. Ba a yadda mutanen garuruwa kama a je Misra ko Sham, Damascus ko Kano ko Kaduna ko wannan, ba za a yadda su kawo ibil ba, a ce su kawo raƙuma ba. Wala min ahli al-amud, haka nan mutanen ƙauye, Larabawan daji, ba za mu yadda su ma ba su kawo az-zahab wal waraq, su kawo zinari da azurfa ba. Wala min ahli az-zahabi waraq, haka nan mutanen da suke mu'amala da zinari ba za mu ce su kawo azurfa ba. Wala min ahli al-waraq az-zahab, haka nan masu amfani da azurfa ba za mu ce su kawo dinari ba. To kowane ƙasa a diya za ka biya diyar abin da kuke mu'amala da shi. Amma in mutanen ƙauye ne sai su kawo me? Sai su kawo raƙuma. Mutanen da ke amfani da zinari, kun ga kenan mu ne in mu za a biya diya sai a biya da dinari 1000, tunda mu ahlul dinar ne. Wa alaikum salam. Ai al'aql akan ba shi kaɗai zai yi ba, da dangin shi. Wanda ya kisa na kuskure tare da dangin shi zai biya.
Wanda ya kisa da gangan shi ne ake cewa shi kadai zai ɗauka. A yana rana ɗaya ma zai iya biya. Amma an ba mutum har shekara 3 don sauƙi. Akwai amma da ake taglibi a ƙara shaddadawa a nau'in raƙuman da za a bayar.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Azizu ke tambaya can baya da malam ya bayani akan wanda aka cire mishi hanci ko ciwo a ƙwaƙwalwa ko ido. Sai ya tambaya, to ga wanda ya yi sanadin shi ya zama kurma fa, akwai diya da za a biya?
Eh, akwai. In wanda aka dake shi ya zama bai ji ba, akwai diya a kunne.
Na.
Eh.
Zai biyan da za a biya haɗe kuma. Za a tilasta musu ne ko za a nemi
‘Yan mutum shi yasa da akwai dangantaka. Wani abu ma don kaka ɗora wa ‘yan uwanka diya haka kawai ka jawo musu masiba, mutane na kula da rai. Ku kalli ɗazunan aka turo min mutanen Yaman, yadda kuke sayar da biredi da ruwa haka ake sayar da bindiga a ƙasan Yaman. Wani hoto aka nuna mu wani yaro na sayar da pistol a hanya kamar masu sayar da pure water, haka suke. Amma ba a kisa domin akwai kisas. Duk da bindigogin nan da zaka je kanti ka gan AK4, AK9, AK49 da duka, ka ba da kuɗi ka saya a rijista ka tafiya ka, amma ba za ka kashe kowa ba. Na ce ko irin tsarin za mu zo da shi ne? A'a, in an yi zai maganin bandit, zai maganin bandit gaba ɗaya. Ba yadda za a yi bandit su shigo gari don kowa na da abin da suke da shi. Za a yi maganin Boko Haram. To sai dai kuma tsakanin mutane su kuma ba waye ba. Ji yanzu Kano yadda ake dukan juna wai don siyasa. Alƙatil wal maqtul fin nar. Duk wanda aka yi bangan siyasa aka yi yaƙi da wanda ya kashe da wanda aka kashe, in wanda aka kashe yana niyan shi ma ya kashe, amma an bi ka ne aka kashe ka, to kai ɗan aljanna ne, kuma wancan ya kwashe duk zunubinka. Kuma ba Kano kaɗai ba, haka duka har Sokoto. Akwai ran da muka ji ana siyasa Sokoto, wani ce mu babban asibiti ba ran da ba za a kawo na yanke shi ba. Ne mu al'amarin namu akwai jahilci, jahilci an mu da yawa. Kashe mutane don siyasa, sannan kuma bayan kun kashe kanku don su, gobe inna in wani abu ya juya sai kuma kaga su ne abokai, ko ba haka ba? Suna dukan bakin su ɗaya. Ku ne mabiya kawai kuke ta kashe kanku kansu, duk bakin su ɗaya, duk ɗaya suke. Saboda haka kuma faɗa don kan 'yan siyasa, a ba mutane ƙwaya, ka sha ƙwaya ka zo kuma a zo a kashe ka. In ba kashe ba kuma aka, in baka kashe ba kuma aka kashe duka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce zal taqal musliman bi sayfihima fal qatil wa maqtul fi nar. In musulmai biyu suka haɗu da takobi guda biyu, ba akwai takobi ko gariyo ko wuka, suka yaƙi, musulmai biyu suka yaƙi, wani ya kashe wani, dukkan su ya wuta ne. Ya kamata shine malamai su dinga faɗa kullum da siyasa ya zo, alqatil wal maqtul fi nar akan mimbari. Yan bandits ma haka. To ai mun shiga ciki don mu musu wa'azi, ko ba mu shiga mu yi musu wa'azi ba don su ji wannan hukunci? An bari mun yi, to kun ki bari mu yi musu wa'azi, sun zo suna kashe ku, sai kuma in kai shiru a ce wai me yasa ana kisa kai shiru? Ha, na je in hana su, kai kuka ce a'a a basu. An je hana sun ce a basu, an basu, to kuma sun zo sun kashe ku, sun fi ku ƙarfi, sun fi ku zuciya. Sannan kuma an shiru, eh to kaji ana kashe mutane sun shiru. Yanzu da na yi maganar Falastin, to ai Najeriya kai, ai Najeriya ni ba magana kaɗai ne, daji na shiga a musu wa'azi, mu aika musu malaman ma sun hana aika. Sun hana aika malamai, sun hana ai musu wa'azi. To Wanda baka mai wa'azi ba, kuma hakikanin gaskiya la shakka fihi, ba wanda bai faɗa ba, ana zaluntar su, ana zaluntar su. Suka bijire, suka ɗauki makami. Mutane ne two fighting, yan banga suka ji nan Ɗan Sadau daga ABU aka yi research, ina ne ta'addanci ya fara, aka ci a Ɗan Sadau. Ta yaya? Yan banga ne suka je suka kashe wayansu Fulani. Tun daga lokacin shikenan wutar yaƙi ta tashi. Ana kashe juna. To me yasa ka fi ganin cutar nasu? Dan su Allah haka yi su. Mutum daga nan zai tashi je maka a nan bara a ƙasa ya dawo, yana da map reading a cikin kanshi, gashi bai da zai gudu bai wahala, kai kuma ka ci kitse ka yi ƙiba ka abu na cikin gari. Dan sun fi ku ƙarfi ne, shi yasa kuke ganin cutar su. In ba haka ba su ma ana cutar su, ana kuna son soja su muku wannan aiki, har soja wahala suke yi. Soja nawa muka rasa? Soja nawa aka rasa? An ce a je a musu wa'azi, a je a hana su wannan su ga hukuncin Allah. Kun ce a'a, yan ta'adda ne, a jefa bom. Ka jefa mutum bom ka kashe 'ya'yan shi da maimakon kai warkar da matsalan ka ƙara mai cutar da ita. Kuma haka suke so mu arewa ku je ku can ku ta kashe kansu. Akwai shugaban da ya faɗa fa nassan nassi, let them kill themselves, ku bar su kashe kansu. Mu abin da muka yi ƙoƙarin yi, mu shiga mu hana su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce unsur akhaka zaliman aw mazluman. Suka tambaya annabi, eh to in ya mazlum, in an zalunce shi ka taimake shi, to amma in shi na zalimin fa? Ya ce ka hana shi zalunci ko? To shine muka shiga daji don mu hana su me? Zalunci. Shine yasa muka shiga daji mu hana su zalunci. Sai aka ce a'a, mu bari a ƙyale su a kashe su. To in ka ce ka kashe su, da wa za ka kashe su? Da me za ka kashe su? Ba mu shiga daji ba sai da muna da ilimin da ba za ka iya kashe su ba. Ya muku gaskiya. Wayannan ta'addan nan a zo a zauna da su a yi sulhu. Ko Mali, maimakon gwamnati ta yaƙi da su, ku zo ku zauna, me kuke so? Mulki ne? A yi province province. Buzaye nan kuna son province, ka ba su province, dole sai ka mulke su. In ka bari mutane suka ɗauki makami kuma suka ce mulki muke so, ka ce to a ba wani matsala, a yi muku yankin ku, ko ba ya fi ba?
Kwarai kuwa.
Amma ce a wai sai an yi su ta yi a ta kashe mutane, a ta zubar da jini, da ƙarshen ƙarshen ƙarshe wanda suka rayu kuma suke a zuwa zauna a ga yadda za a yi rarraba yanki. Kun ga Boko Haram inda me kuke so? Boko ba kwa son boko yake, to me kuke so? Muna so yawan ku nawa? Duka duka Boko Haram ɗin nan ka duba duka duka ba su kai 100,000 ba. Bandits gaba ɗaya, akwai wani wanda ya littafin bandits, me yake a mai bandit ko duka duka sun kai abun nan 30,000 manyan. To ka haɗa a ce 200,000 bandits, ga wancan 100,000, 300,000, ya to duk 'yan tawaye da ce kai mu ce rabin miliyan. Kun san mu arewa fa kawai mun kai miliyan 100 da wani abu. 'Yan tsirarun mutane ne. Mu ce ku ajiye makamin ku, ku yi wa'azin ku, wanda zai bi ku ya bi ku. In Allah ya ba ku local government, a yi local government da komai, rubutu da larabci ne, ba turanci ba komai, ku tsaya shi kenan. In akwai kuma ka zo asibiti, ka tsaya can ka sha rubutu, ka sha. Su da kansu, su da kansu a hankali za ka ga sun fara. To ba a son mu bari shine sai a ce a bi ta hanyar ƙarfi. Wai su dai ba ku gani America da ƙiyayya, ina son ga muku ƙiyayya musulunci ce. Suna son bandits da Boko Haram su kashe mu, su kuma su kashe su, su ƙara kashe mu haka. Sai zama wurin mu ba zaman lafiya, ba noma, talauci, su hargitsa mu.
Saboda haka duk lokacin da suka ga wani yunkuri, ni me yasa suke adawa da ni? Domin wallahi a zuciyarsu sun gane hanyar nan da na bi ita kaɗai ce za ta hure wutar yaƙin nan. Shi yasa suka yi ƙoƙari suka datse ta. Sai kuma lokacin ba mu ci sa'a ba, mun samu mutum da bai da fahimta, bai da fahimta ne. Da yana da fahimta, da yanzu ba maganan bandit. To shi yasa suke so mu ci gaba da kashe mu. Daɗi suke ji, murna suke ji ni ta kashe kisa. Saboda haka mu shiga mu gyara mutanen nan, mu nuna musu haƙƙin Allah akan wannan abu. Sannan wani zai ce ba sa jin wa'azi. A'a, ni na ga jin wa'azin su wurare biyu. Akwai wanda muka je wurin shi, kafin mu fita aka buga mana waya, aka ce yanzu ne sanarwa cewa kada a sake sayar da wiwi, shi ka a sake sayar da wiwi kafin mu fito daga daji.
Da muka je suna sha masu suka dinga kashe
To ba su jin wa'azi. Na biyu shi kuma da muka ce muna watan Rajab ne, ba a yaƙi, saboda haka sun ce an tsokane su, suna zo su kai hari. Amma muna ce watan Rajab ma Musulunci ya hana, wata ne mai alfarma, an hana yaƙi. To labari ya zo mana daga hannun shi cewa kullum ya fito da daddare, in ya ga wata sai ce, "Kai, watan Rajab na nan, amma an hana yaƙi, saboda haka sai don mu yi hankuri." Mutumin da zai ce ba zai yi yaƙi ba don an haramta yaƙi a watan Rajab, shine in an mai wa'azi ba zai canja ba? To mutanen gari fa, da rana ba kan wa'azi muke ba, yan TikTok suna ji. A'a, su kansu za su canja, su kansu. Kai ba ka je saukan karatu ba? Eh, to wayannan mutanen da an ci gaba da musu ba za su canja ba? To amma su hana a je a yi musu ilimi, su hana a karatu, sai dai kawai abin da jin daɗi, shi jin daɗin su ce, "They are bandits, kill them." Shikenan. "They are terrorists, kill them." To in su ma a can, kai ma you are terrorist, kill them, an zama two fighting ko? To in musulmai biyu suka haɗu suna yaƙi, dukkan su ne ‘yan wuta ne. Abin da muka hango kenan, su tsaya tsayar da wannan yaƙi. Sannan kuma suna cutar mutane da yawa, suna koran mutane da yawa daga garurukansu da komai, suna cuta hakika, amma tsokalo su aka yi ga rashin ilimi. To kuɗin.
Takin nan ma, taki da za ka saya kaji a gabana muna gani za a juye shi da kashin shanu, a hahaɗa, a mai da shi cikin buhu akan za a sayar maka kashin mai kashin kaji. Cuta.
Takin zamani ma ana ragewa.
Ba abin da ba a yi. Faɗi wani zunubi da ake yi da Allah halaka mutane da ba wai a kudu ba, da arewa ba ma yi.
Babu.
Ga kuma mu Allah abin da muna ba mu da asabiya. Asabiya shine kun ga yanzu Yarbawa sun samu mulki ko suna taimakawa junansu ko? To in kun kuskura kuka ba Ibo, to abin da za ku gani kenan. Amma mu in an ba mu, ba mu da asabiya mu taimakawa junanmu. Je shekara 8 muna mulki, hanya daga Abuja zuwa Kaduna sai yanzu ne ake ɗan taɓa. Kamar yaron ka ne sai a kawo tela ya gwada shi ko? To ɗinkin nan ya daɗe ya daɗe, yaron nan tun yana kamar shekara 5, ɗinkin ba ƙare ba sai da yaro ya kai kamar shekara 15. To ko da aka ƙare ɗinkin, riga za ta bai? Kaduna Abuja ba za ta yi ba. Ya kamata four lane ne, four nan four can. Ko da za su ƙare kuma sai da fara wani ya expansion. Shekara 8 ba mu tsina. Asibiti ka je matsala, ko ina ka je matsala, banki ba mu da shi. Saboda haka muna kira 'yan siyasa mu yanzu su haɗa kansu, to Allah su fahimci wannan asabiya ba in tana da kawo alheri ba sharri ba ce. Domin da asabiya ake mulki. Bani Umayya da asabiya suka yi, Bani Abbas da asabiya suka yi. In ba asabiya ba kusan junanku, ya za a yi ku ci gaba? Yanzu da wani opening ya buɗe, in nasu ne sai su kwaso yaransu, in namu ne fa baya sa mutanen mutum ya yi minista ko mutum ya yi wani kwamishina ko wani, ina mutanenmu da ya saka? A baka ministan Abuja, ina filayen da ka ba mutane yan uwanka, kai kuma ka ba su, ka kyafta ido ka gani, duk sun mamaye. Yanzu daga hanyar wani Edo train station har wani duka sun ƙwace sun ba yan uwansu. Amma mu mun shekara 8 ba taimako ba asabiya. Haka muke wallahi. Dai al'amarin mu sai dai a yi ta addu'a, ba komai, kakku yanke tsarna, domin yara masu tasowa ina fata ba za su zama irinsu ba. Ita ma asabiyan nan da akwai ta lokacin Sardauna, suna da kishin addini, suna da kishin arewa, suna taimako. Bacewa ta yi ne domin me? Wanda Turawa suka yi tarbiyya su ne suka zo da aka kashe Sardauna, su suka ɗauki mulkin arewa. Masu 'yan renon Ingila ne, ba su da addini. Shi yasa yau in naje na ga ana saukan karatun yara, wallahi suke haddace Qur'ani, suke zuwa Islamiyya, suke karatu, kuma suna yin ilimi na zamani, insha Allah ba za su zama irin wayannan shugaban. Kun fahimta? Gaba tana da kyau insha Allah, ka ku yanke ƙauna. To ina muke? Babu ma ja'a fi diyatil amdi idza qubilat wa jinayatil majnun. Wannan babi ya zo game da diyya wadda ake karɓa na kisan ganganci da gangan, ba na gangan da gangan. Idza qubilat, domin diyyar gangan shine ayi qisas, walakum fil qisas hayatul ya ulul albab. In mutum ya kashe wani da gangan, qisas ake yi. Sai suka ce a'a, to za mu karɓi diyya maimakon qisas. To wannan diyya wace ne, me za a bayar? Wa jinayatul majnun, haka nan mahaukaci ya kashe wani, shine hadisi na 1546. Haddathani Yahya an Malik, Malik ya ce an Ibn Shihab, ibn ya kusa malamin shi ne, kana yaqul fi diyatil abd, ya kasance na cewa diyar da ake karɓa na kisa na gangan da gangan, idza qubilat, an karɓe ta, 25 bint makhad, 25 bintu makhad, wato bintu makhad 25. Wal makhad shine alhamil allazi dakhala waqta hamluha wa in lam tahmil, wanda yake dakhalat athani ko wanda yake tayi shekara ɗaya, ata alaiha alhawl, raƙumar da yake raƙuma mace bint makhad shekara ɗaya kuma ta cika shekara ɗaya kuma tana shekara ta biyu, wa hamalat ummuha, kuma uwarta da ta haife ta ita ma ta ɗauki wani ciki, ita ce bint makhad. Irin wannan raƙuma 25. Ya ce wa 25 hiqqa, a bint labun ko, wa hiya allati dakhalat fi thalitha, ita ce wadda ta shiga shekara uku, fasarat ummaha labunan, uwarta sai ta zama mai yawan madara bi wadi hamliha, domin ta haihu. Wa 25 hiqqa, sannan kuma 50 25 wadda ke hiqqa, hiqqa ita kuma hiya allati dakhalat fi rabi'a, wadda take ta shekara huɗu. Wa 25 jaza'a, wannan jaza'a ɗin nan ita kuma ita ce wadda yake hiya allati dakhalat fi khamisa, ta cika shekara biyar. Sumiyat bidhalika li'annaha jaza'at ay saqatat muqaddama asnaniha, wadda yake ta fara famfaran mene me kuke kiran haƙorin gaba ya fara faɗuwa?
Famfara.
Famfara ko? Amma yana da wani suna kuma.
Juzu'a kuma na ana cewa.
A in haƙorin gaba ya faɗi. Eh? Famfara da me kuma? Da me? Hira. Famfara da hira. To su ake cewa hira?
Sokotawa.
To ake famfara?
Eh, nan Kano.
To kai ya ka ɗauki maganar Kanawa?
Ya ko ne mu.
Hira, yawa hira, wanda ta fara hira. Ita ce, ita to wayannan su ne za a tattara a hada a bayan. To 1547. Wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id anna Marwan bin Hakam, Marwan bin Hakam lokaci yana gwamnan, kataba ila Muawiya bin Abi Sufyan, ya rubuta wa Abu Muawiya na khalifa, annahu utiya bi majnunin qatala rajulan, an zo da wani mahaukaci ya kashe mutum. Fa kataba ilaihi Muawiya, sai Muawiya ya rubuta wa shi a Marwan ibn Hakam. Shi ma nan kataba ba yau Muawiya ne zai ɗauko takarda yana rubuta ba, zai ce sakatare rubuta mai. Ani'ilhu, ani'ilhu, i'qilhu, wato ka ba da diya, ka ba da diya shi. Wala tuqad minhu, kakai kuma qawd shine kakai kisasi. Fa innahu laysa ala majnunin qawad, domin ko babu kisasi akan wanda yake mahaukaci. Da ya ce i'qilhu, ka ɗauko kuɗin baitul mal ka biya diyar shi. Ɗauko kuɗin baitul mal, in mahaukaci yayi abu gwamnati za ta ɗauka. Bai da hankali. Gwamnati ke kula da mahaukata. Shi yasa a bar mahaukaci yana yawo akwai laifi. Ya kamata a yi asibitin mahaukata, duk wanda aka gani a yawo yana yawo a cikin gari mahaukaci a ɗauke shi a kai shi asibitin mahaukata. Akwai magunguna, likulli da'in dawa. Kowane ciwo yana da nashi magani. Eh?
Hankalin ma.
Shi tuwo yake buƙata. Allah shi da mu. Wa qala Malik fil kabir wal saghir, wannan babba ne da ƙarami, idza qatala rajulan, babba ne balagagge da ƙaramin yaro wanda bai balaga ba suka haɗu suka kashe mutum jami'an amdan, gaba ɗaya kuma da gangan, anna alal kabir an yuqtal, to babban amai qisas, wa ala saghir nisfu diya, shi ma ƙarami ya biya rabin diya, wato raƙuma 50, domin ƙarami duk abin da ƙarami yayi ba a mai qisas, domin shi ma bai da cikakken hankali. Qala Malik, iyayen shi in yana da kuɗi kuma daga cikin kuɗin shi. Qala Malik wa kadhalika al-hurr wal abd, wannan ɗa ne da bawa, yaqtulani al-abd, da suka zo kashewa sai suka kashe kuma bawa ba ɗa ba. To kuma kusan ba kashe ɗa domin bawa, sai ce fa yuqtal al-abd, shi bawan nan da aka yi musharaka da shi a kashe bawa, to bawa da bawa ana kashe bawa, sai a kashe wannan bawa. Wa yakunu ala al-hurr nisfu qimatihi, Shi kuma wanda ke ɗa, sai a ce wannan bawan da suka kashe nawa ne kimar shi, ba diyar shi ba, kimar shi. Sai a ce miliyan 10, sai a ce to ka biya miliyan 5, rabi. To bab eh wai ya kan to sura kafin babu fidiyatul khata fil qatl. To in kisa na kuskure ne fa, wani diya ake biya? Shine hadisi na 1548. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب، عن ريتو daga ابن شهاب، عن عراك بن مالك da سليمان بن يسار، أن رجلا من بني سعد بن ليث، wani mutum daga kabilar Bani Sa'ad bin Layth, ajra farasan, yayi gudu da doki, fawati'a ala isbi'i rajulin, sai wannan dokin nan ya taka yatsu, isbi, ya taka yatsu, ko ya taka yatsan wani mutum min Juhaina, daga kabilar Juhaina, fanuziya minha famata, wato jini ya fito daga wannan rauni har mutumin nan ya mutu. Faƙala Umar bin Khattab, sai Umar ya ce lillazi udi alaihi, wanda aka kira ake musu ikrarin cewa sun kisa, dan uwansu ya kisa, a tahlifuna billahi 50 yaminan, shi kuna rantsuwa da Allah rantsuwa 50, ma mata minha, kuna rantsewa cewa wannan mutumin nan naku wanda ake udi alaihi, kuma wanda dan uwan wanda suka ake makirarin cewa sun yi kisa, ko ku yi rantsuwa 50 cewa bai mutu ba daga wannan, dan suke cewa su ne za su biya, suka ce a bai mutu daga rashin, ku yi rantsuwa 50 cewa ba bai mutu daga wannan ciwo. Fa abaw wa taharraju, suka ki yin wannan rantsuwa, fa taharraju, suka samu damuwa kuma. Wa qala al akharin, sai ga musu sauran, atahlifuna antum, to ku za ku yi rantsuwa? Fa abaw, su ma suka ki rantsuwa. Faqada Umar bin Khattab bi shatr ad-diya ala sa'diyin. Sai Umar ya ce to shikenan, ku as-sa'din, Bani Sa'ad, ko biya. Faqada ko bi shatr, sai ce su waye ne aka kashe? Anna rajulan min Bani Sa'ad, su aka kashe ko? A shine su suka kashe, dan ce ajra farasan, sai ce su biya rabin diya, domin wancan sun ƙi rantsuwa, nan sun ƙi rantsuwa. Qala Malik wa laysa al-amalu ala hadha. Wannan hadisin ba aiki akan shi ba ne, Madina daban, shi kuma daban. In kun duba mai sharhi ya ce qala Malik wa laysa al-amalu ala hadha al-mazkur, wannan aikin a wanda aka ambata min qada'i shatr diya, cewa a raba rabin diya ya biya, wa tabdi'atil mudda'a alaihim, da kuma yin farawa daga wanda ake kai kara a kansu, bil half, maimakon wanda suka kai karan, domin abin nan wal masir ila al ahadith dalati, sun je daga hadisan da suke nuna ala tabi'ati bil mudda'in, wanda suke kai kara, fi kasamata a wurin rantsuwa, aula, ta fi cancanta, fi hujja, game da hujja, min qawli sahib. Wa ya'diluhu, kuma abin da ke ƙara ƙarfafa wannan hukunci, ijma'u ahlul Madina, ahlul Madina sun yi ijma'i akan shi, wal hijaziyin alai, haka nan malamai Hijaz, kama ya ti bastu, za a zo maganar kasama. To kun ga kenan nan abin da kullum Malik yake shi sa in akwai wata mazhab wadda za ta buga ƙirji ta ce ita ce salafiya, ita ce mazhab malikiya. Domin salafiya shine fassara Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaman yanda magabata suka fassara, shine salafiya ta gaske. To kaga nan ya kawo hadith kuma ya zo ya ce laisa alaihi amal, ba da shi ake aiki ba. Ko da marfu'i ne zai ce ba da shi ake aiki ba, domin aikin Madina shine aikin magabatanmu. Wayanda magabatanmu nan ko ba kawai ana bin su ba ne wai dan kawai so, a'a, manzo Allah ya ba da shaida, ya ce ku ne mafi alherin mutane. Sannan kuma ya ce ga ta nan Madina, almadinatu kalkir tanfi khabatha wa yasau tayyiba, Madina. Saboda haka abin da ya fito daga Madina shine tabbataccen abin da yake ya samu tabbata daga manzo Allah alaihi salatu wassalam.
Amma wannan hanyar da suka ɗauko na ilimi, cewa mu karanta nassi Qur'ani, mu karanta hadisai, mu fassara su yadda muke so, shi ya kawo mu abin da muke ciki yanzu. Shi ya kawo mu abin da muke ciki yanzu. Ƙasashen da suke irin ɗaukan wannan manhaj, za ka lura duka gashi nan abubuwa sun taɓarɓare, musulmi sun lalace ƙwarai da gaske, musulmi ya kashe musulmi, fasikanci da komai ya faru, sai su tawa kansu ta'awili. Kuma in kana son kai ta'awili, kullum za ka samu cikin abubuwan da aka rawaito, za ka samu wani mai irin ranka da ya yi ma annabi ƙarya. Duk abin da kake so sai ka samu wani ya yi ƙaryar. Saboda haka in ka ce za ka dogara a kanka, to sai ka faɗa domin shubha, ka faɗa cikin irin wayan abubuwa wayan da ke suke rusa addini. Allah ya tsare mu da ku gaba ɗaya. Eh.
Ba a bin wannan ƙa'ida, shin a lahira Allah zai hisabi tsakani ko
Ai in amma mutum haddi a duniya, an kankare mishi zunubin shi.
In ba a yi ba?
In ba a yi ba, yadda zai je gaban Allah yi wannan, gara a ma mutum haddi a duniya da ya jira ran tashin kiyama. Allah ya tsare.
Allah ya saka malam da alkhairi. Malam, wannan yake tambaya ce, akramukallahu, karatun satin da ya riga ya wuce an yi karatu akan magana haramcin giya. Ya ce, malam, me matsayin irin kayayyaki da ake tarawa a kamfanin giya kuma a kira mutum a sayar mai, daga cikin akwai giya, shin hakan ya halatta ko kuwa dai?
Ita giya najasa ce, in dai dan sha ne to haramun ce mutum ya saya, haramun.
Sun haɗa ne ga baki ɗaya, aka ce ga yanan da komai da komai, aka ce duka mutum ya
Wane? Kamar yaya?
Kamar irin jisam haka.
Haka ake san giya?
A jisam haka.
A irin kayan gwangwan.
Gwangwani haka.
Kayan gwangwan. Ana tattara da ake da shi a kamfani a
Jizam.
Scrap.
To sannan akwai giya ciki? A'a, kun ka tambaya abin da ke faruwa. Mutane ne kwalba cike da giya da ake neman ta menene, ruwa a jallo, shine za a zo a sa kayan gwangwani?
Scrap ba giya ce.
Da za a sa giya ciki? Ku tambayi abin da yake faruwa sai a ba ku ansa.
Wato lalle da shi aka rubutu.
Shi yana so ya ce an laɓe da wasu abubuwa, shin ga giya a ciki? Ɗauka in wani abu ne na muhimmancin al'amari yana da kyau, sai ka ɗauki kayan ka ce zan sayi wayannan, amma wannan ban da giya. Ba za ka yi haka ba? Eh, to sannan kuma za ka koya musu cewa mu addini tsafta ne.
Akwai Malam Muhammadu Salisu Tauba ko ɗalibin wannan makaranta, Allah ya yi mai rasuwa, muna fatan a sa shi addu'a, Allah ka yi mai rahama.
Allah ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama.
Akwai ainihin iyalan liman da suke asibitin Dala na Kano, muna fatan a sa ta addu'a, Allah ya ƙara mata lafiya, mu ma Allah ya ƙara mana lafiya.
Allah ya ba su lafiya dukkan su gaba ɗaya.
Sallu ala ne. Akwai Malam Awal Jika ya dawo, kamar da kuka sani an yi mai aiki.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara mai lafiya.
Amin.
Akwai Malam Isa Abdullahi a Darkaki, a yanzu aka a nema shi CS, muna fatan a sata addu'a, Allah ya bada.
Allah ya saukar da ita lafiya. Allah ya bata.
Amin. Sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Abinda aka roƙa muna fata Allah ta'ala ya amsa mana. Wa'annan marasa lafiya Allah ba su lafiya. Allah ta'ala ya taimake mu taimakonsa. Wannan siyasa take zuwa, Allah ta'ala kai mana zaɓi kyakkyawa. Allah ta'ala ya sa mu dawo cikin hayyacinmu. Allah gafarta mana zunubanmu ya rabbal alamin. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم رحمك رحمك بنا يا رب العالمين. اللهم تقبل أديتنا يا ارحم الراحمين. اللهم احفظنا من كيد الكائدين ومن حقد الحاقدين ومن شر الحاسدين. اللهم احفظنا من شر الجن والانس يا رب العالمين. اللهم ارفع قدرنا في الدنيا والآخرة، أنت ولي ذلك والقادر عليه، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم احفظنا بعينك التي لا تنام، واحفظنا بركنك الذي لا يرام. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون.
ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.